Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙasa da rabin kashi 1% ne kacal na al'ummar Sudan ta Kudu aka yi wa allurar rigakafin cutar corona. Ko menene dalili? Muna nan ɗauke da rahoto na musamman. Yau ce ranar matan karkara ta duniya. Za mu ji mahimmancin wannan rana daga bakin Hajiya Aisha Babangida, shugabar gidauniyar Better Life mai inganta rayuwar matan karkara a Najeriya. Kusan shekaru 2 bayan ɓullar annobar corona, har yanzu galibin ƙasashen Afirka ba su da isassun alluran rigakafi. Sudan ta Kudu, ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi talauci a duniya, na daga cikin ƙasashen da ke kan gaba wajen rashin yi wa al'ummominsu alluran rigakafi ta cutar ta corona. Sai dai matsalar bata tsaya kawai ga rashin isassun alluran ba, akwai kuma batun talauci da rashin tsaro da na ƙarancin abubuwan more rayuwa. Gare Ashatu Musa da fasarar rahoton Ansoy.
Akwai alamun farfadowa a Juba, babban birnin Sudan ta Kudu. A bara kullen corona ya yi mummunan tasiri akan mazauna wurin. To amma a yanzu harkokin kasuwanci na bunƙasa. Irin abin da ya damu galibin jama'a kenan.
A zahiri ban damu da corona ba, wataƙila dai kuɗi. Mai yiwuwa in damu idan bani da isassun kuɗin abinci.
To amma can a tsallaken hanya, Wilma Keyi mai sayar da shayi ta damu akan matsalolin biyu.
Corona na da muni sosai, aƙalla akwai maganin malaria.
An yi miki rigakafi?
A'a.
Kina son a yi miki rigakafin?
Eh, ina buƙatar sa. Mutane na yabawa rigakafin. Ina kira ga ƙasashe irin su Amurka da China da su ƙara aiko mana rigakafin.
Kamfen ɗin rigakafi kenan a Gudele a wajen babban birnin. A yanzu ana samun rigakafin Johnson Johnson a nan. Amurka ce ta ba da gudunmawarsa ta hannun shirin COVAX. Makasudin bullo da COVAX shine a tabbatar cewa ƙasashe matalauta irin su Sudan ta Kudu ba a basu a baya ba. Kawo yanzu kamata ya a ce an yi wa mutum 1 cikin 10 rigakafin. To amma a zahiri mutum 1 cikin 500 ne ya samu cikakken rigakafin a Sudan ta Kudun. To amma ba wai kawo rigakafin kawai ne zai warware matsalar ba. Ƙasa ce wadda kusan faɗinta ya kai girman Faransa, amma ba dukan wurare ne ake iya zuwa ta hanyar ƙasa ba.
Ba abu ne mai sauƙi ba ganin irin halin da muke ciki, ganin yadda tsarin lafiyar mu ba shi da ƙarko sosai. Ma'aikatan lafiya ba su da albashi mai kyau, mutane a dogayen layuka na jiran a yi musu rigakafi. Don haka ba yanayi ne mai kyau ba.
A lokutan yunwa ta haka ne ake isar da kayayyakin abinci ga jama'a a sassa daban-daban na ƙasar. Dole kuma ake jeho wasu alluran rigakafin ta sama. Ana fuskantar babban ƙalubale wajen gudanar da aikin saboda matsalar tsaro da kuma yadda ruwa ke mamaye wasu wuraren saukar jirage.
Aikin ya fi tsada fiye da riɓi 10 a Sudan ta Kudu idan aka kwatanta da ƙasashe makwabta masu hanyoyin da aka tsara sosai kuma masu tabbas.
To amma duk da haka galibi dole a rarraba rigakafin cikin sauri bayan ya iso. Alluran ƙarshe na AstraZeneca da aka kawo nan wata ɗaya kacal ya rage su gama aiki.
This is not improving the confidence.
Wannan baya ƙarfafa wa jama'a gwiwar ƙara amincewa da rigakafin, saboda sun san cewa suna samun alluran da suka kusa ƙara aiki. Kamar dai ana ba Afirka abin da sauran mutane suka ci suka rage ne. Don haka ina jin cewa yin hasashe da kuma isar da alluran a kan lokaci za su ƙara taimakawa wajen tsara kamfen ɗin rigakafin, kuma za a iya sarrafa irin abubuwan da ake buƙata wajen yin aikin fiye da da.
A wannan autar ƙasashen duniya, jama'a na fatan cewa sauran 'yan uwansu za su agaje su. To sai dai ganin yadda ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ke ta tara rigakafin, Sudan ta Kudun ta tsinci kanta a jerin waɗanda ke can kutal a layi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane 40 ne aka hallaka a sakamakon wasu hare-haren kunar bakin wake da aka kai akan wani masallacin 'yan Shi'a a birnin Kandahar na kudancin Afghanistan. Wasu ƙarin gwammai kuma sun samu raunuka a hare-haren waɗanda aka kai a lokacin sallar Juma'a. A ranar Juma'a da ta gabata ma mutane fiye da 50 ne aka kashe a wani harin makamancin wannan a lardin Kunduz. An kashe wani ɗan majalisar dokokin Birtaniya, David Amess, a lokacin taron da ya saba yi tare da 'yan mazaɓarsa a gabashin London. 'Yan sanda sun kama wani ɗan shekara 25 bisa zargin aikata kisa.
Mr. Ames ya shafe shekaru kusan 40 yana wakiltar mazaɓarsa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Conservatives. Prime Minister Boris Johnson ya bayyana shi da cewa yana ɗaya daga cikin mutanen kirki a siyasa. Yau ce ranar matan karkara ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin tunatar da al'umma da kuma gwamnatoci dangane da mahimmancin mata. Taken bikin na bana dai shine samar da abinci ga kowa da kowa. Hajiya Aisha Babangida, 'yar tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida, kuma shugabar gidauniyar Better Life mai inganta rayuwar matan karkara a Najeriya, ta ce wannan rana na da mahimmancin gaske. A hirarta da Fatima Othman, Hajiya Aishar ta ce ta ɗora ne akan aikin mahaifiyarta mariganya Maryam Babangida.
So rana ne mai mahimmanci, kuma mu kuma a Better Life ɗin za mu ƙoƙari mu dinga yin abubuwan da ya kamata bisa ga yanda ita uwata Hajiya Maryam Babangida ta kafa akan a tallafar da su, a ilmantar da su, a kula da rayuwansu da lafiyansu. So shine yana da mahimmanci sosai. Kuma mun gode musu.
Kin yi magana akan cibiyar da marigayiya Hajiya Maryam Babangida ta kafa, wato Better Life Foundation. Kin yi maganan alaƙan da kuke da shi da ci gaba da aikinta da kuke. Wasu irin ayyuka kuke yi a karkara?
Yawanci agriculture, noma. So dama muka kula cewa duk yawancin matan da suke wurin suna noma ne suke, ko noman gyaɗa ko kuma shinkafa. So rather than mu fitar da su mu ce musu to ga abin da ya kamata ku yi. So muna amfani da abin da su suke yi mu tallafa musu bisa ga wannan. Muna da wani program ana kiran shi Sauƙi Lafiyan su kenan. So sai mu kira likitoci da yawa su shiga ƙauyuka su kula da rayuwar mata da har da maza ma, a duba lafiyansu, wanda kuma za a yi recommending zuwa babban asibiti in suna da matsaloli da yawa babba da su ba za su iya su kula da su, sai a yi recommending, sai mu kuma mu biya. So irin wannan dai muna yi. Sannan kuma ga 'ya'yansu mata da ba su da aiki ko kuma sun rabu da mazajensu ko kuma mazansu sun mutu ko wani abu dai haka, so zama kawai suke, muna koya musu yadda za su yi amfani da hannunsu su yi wasu aiki zai kawo musu ci gaba a rayuwarsu.
Za ku fitar da fim mai suna Her Majesty. Ko za ki ƙara mana bayani akan abin da fim ɗin ya ƙunsa?
Her Majesty shine ma'ana sarauniya ko? So ita ce sarauniya, ita ce take kula da 'ya'yanta, ita ce take kula da gidanta. In kika duba ma wasu wurare, ita ce ma take kawo kuɗi. Mijinta ko kuwa yana wasu abubuwa haka yana aikin shi, amma ita ce komai. Ita ce take kawo mana abinci, take noma abincin da mu muke ci. So ita ce sarauniya. So nuna don mu fahimtar da mutane, watakila wasu za su samu dama ma su koya, su ma su tallafa ma mutane. So za mu fitar da su, muna zuwa wurare duk kowane state a Nigeria. Muna fitar da mata mu don mutane su fahimci rayuwan da suke, wahalan da suke sha.
To a filin wasanni kuma, matashin dan wasan tsakiyar nan na Barcelona Pedri ya amince ya tsawaita kwantiraginsa zuwa 2026, kuma duk wani kulob da ke son sayansa sai ya biya dala biliyan 1 da miliyan 100. Pedri mai shekaru 18 ya koma Barcelona ne daga Las Palmas a bara, kuma ya buga wasanni 52 a kakar wasanninsa ta farko. Haka zalika ya buga wa Spain har sau 10. 'Yar Tunisia Ons Jabeur ta yi nasarar kaiwa zagayen semi-finals na gasar tennis ta Indian Wells, wanda hakan ya sa ta zama balaraba ta farko a jerin 'yan wasan tennis 10 na farko a duniya. Jabeur mai shekaru 27 ta lallasa 'yar Estonia Anett Kontaveit da ci 7-6 da kuma 6-3 domin kaiwa zagayen na semi-finals a karan farko. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.